Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
'Yan kwalta a cikin babban ɗakin taron wanda suka kira da taron 'yan TikTok. Mata da maza ne waɗanda suka amsa sunansu. Sally Baby, wacce ta kasance ita ce mafi shahara a kafar na TikTok. Kwalliyarta ta ɗauki hankulan mahalarta taron. Sanye take da wata 'yar ƙaramar riga wacce iyakarta gwiwa, kusan rabin jikinta a bayyane. Ita kanta rigar ba ta da hannu. Ta manna barimar gwal a hancinta. Kitson attachment ɗinta kuwa ya kai har gadon bayanta. Fuskarta tana manne da ƙaton baƙin gilashi. Tana zaune tana aikin murmushi. Fuskarta tana ɗauke da murmushi a duk lokacin da ta haɗa idanu da wanda ta sani. Sunanta da ya cika lasifikan ya sa ta ɗago daga danna wayar da take yi tana duban yadda ake tafi. Ta miƙe cike da yanga tana taku ɗaya bayan ɗaya. Gani ta yi ana watsa mata wasu abubuwa masu ƙamshi. Kanta ya ƙara girma. A kusa da Prof Bala aka yi mata masauki. Duk 'yan high table ɗin sun zaci Sally za ta gaida su. Sai dai ko kallon inda suke bata yi ba. Prof Bala ya kasa haƙuri, kasancewar ta yi amfani da wani mayen turare wanda tun isowarta babbar kujerar ƙamshi ya maƙale masa a zuciya, ta yadda har ya kasa haƙuri ya ce mata, "Kin yi kyau 'yan mata." Ta ɗago ta yi masa murmushi, sannan ta mayar da kanta wurin ci gaba da latsa waya. "Yanzu za mu gayyato Sally Baby domin ta mana jawabi akan yadda ya kamata mu kasance mu 'yan TikTok." A nan ma tafi aka yi, ta miƙe tana tafiya bayanta yana kaɗawa. Yanayin jikinta kamar shape ɗin Coca-Cola. "Barkanmu da warhaka 'yan TikTok." Wurin ya ruɗe da ihu, sai da ta bari aka yi shiru. Sannan ta ci gaba da cewa, "Da farko na ji daɗin wannan taron, na biyu kuma ina yi maku albishir da idan an kammala wannan taron akwai wani show da na shirya mana an jima da ƙarfe 2n dare har zuwa wayewar gari. Tiket ɗinku yana gurin Basho." Ihu aka ci gaba da yi ana cewa, "Sai ke babbar yarinya." Wannan karan sun ɗan daɗe suna ihu da kuma jinjina wa ƙoƙarinta. Sannan ta ci gaba da cewa, "Ina so in jawo hankulanku, mu 'yan TikTok ba bayin kowa ba ne da har za a dinga nema a taka mu. Sannan babu wanda ya siya mana waya, babu wanda yake ba mu kuɗin data. Ku daina yarda wasu ƙananun mutane suna gaya muku magana yadda suka ga dama. Daga yau za mu ɗauki mummunan mataki akan duk wanda ya sake kafe hotunan mu yana tsine mana. Za mu saka hukumomi su nemo mana ko waye mu saka a hukunta shi, tunda doka ta ba mu damar duk wanda ya ci mutuncin mu mu ɗauki mataki ta hanyar hukuma. Haka yake Sally Baby." Aka sake ɓarkewa da ihu. Ta ajiye abin maganar ta koma ta zauna. Prof Bala mai budurwar zuciya ya sake raɗa mata, "Mu ma ana gayyatar mu wurin?" Ta ɗago ta sake jifan shi da murmushi, sannan ta ɗaga kanta alamun eh. Shi ma dariyar ya yi irin tasu ta manyan 'yan duniya. Haka aka tashi taron. Prof Bala ya tura aka karɓar mishi tiket. Ya so ƙwarai ya karɓi lambarta, sai dai kamar walƙiya haka ta figi motarta ta bar wurin. Shi kuwa Prof Bala kai tsaye wurin da suke hutawa da manyan alhazawan abokansa ya nufa. Yana zuwa ya miƙa musu hannu suka tafa, ya ce, "Ta fa samu." Duk suka yi masa rumfa suna tambayarsa. "Yau dai na haɗu da Sally Baby, kuma anjima zan je wurin party ɗin da ta haɗa. Ina ganin yau mafarki na zai zama gaskiya. Bari ku ga wankan da ta yi yau." Gaba ɗaya suka kafa ƙirjinta da kallo suna haɗiyar yawu. "Gaskiya da mu za a je wurin nan, Prof Bala." Ya kece da dariya ya miƙa wa Alhaji Sirajo hannu suka tafa, sannan ya ce, "Ku dai bari in gama lasar abin da zan lasa sai in bar maku siɗi." Caraf Alhaji Bashir ya amsa da cewa, "Kai ma siɗin wani zaka lasa." Haka suka yi ta shaƙiyancinsu kamar yara ƙanana. Tun 12n dare Prof Bala yake shiryawa. Matar shi ta kasa haƙuri ta ce, "Yau kuma ina za a je haka, Prof?" Ya yi murmushi ya ce, "Meeting ɗin sirri gare mu da gwamnoni, shi yasa kika ga ina shiri. A can kuma zan kwana." Tana kallon shi ya fice, ya isa wurin ana tsaka da shirye-shirye. Don haka ya nemi a yi masa iso sashen da Sally take. Tana zaune daga ita sai wani wando.
wanda ko cinyarta bai kai ba, sai kuma wata riga wacce iyakarta ƙasan ƙirjinta. Da alama hutawa take yi, hannunta riƙe da waya tana kallon TikTok. Jikin shi har kyarma yake yi, ya miƙa mata hannu alamun su gaisa. Ita ma ta miƙa masa, ya riƙe hannun yana washe baki. Gaba ɗaya taushin hannunta ya saka shi ɗimaucewa. Da kanta ta zare hannun tana cewa, "Ka yi ƙoƙari da ka iya halartar abin yara. Ina fatan ka zo mana da gudunmawarka." Ya washe baki yana cewa, "Ƙwarai kuwa, waye ya isa ya kawo ziyara wurin kyakkyawan budurwar nan bai zo da kyauta ta musamman ba?" Suri Baby ta yaye labule da nufin shigowa. Idanunta suka hasko mata aminin mahaifinta. Gabanta ya buga da ƙarfi. Da sauri ta koma da baya tana dafa ƙirji. Sally ta ɗan sakar masa fuska, shi kuma ya samu damar miƙa mata wayarsa. Ta karɓa tana jujjuya wayar, sannan ta saka masa lambarta. Bayan ya tashi ne ya fita amsa waya. Suri ta ƙaraso tana zare idanu. "Ke shegiya, ina kika haɗu da Baba Prof? Sally, kina so ki kashe ni ne? Aminin mahaifina ne fa. Me zai haɗa ki da shi don Allah?" Sally ta yi murmushi ta ce, "Ki gode Allah da ba tsohonki ba ne. Ba ni labarinsa, akwai kaya a hannunsa kuwa? Na ji kin ce Prof, duk sai kika kashe min jiki." Suri ta zauna zuciyarta babu daɗi ta ce, "Ni dai ki rufa min asiri, idan mahaifina ya kama ni a wannan wurin kashe ni zai yi, sannan ya saki mahaifiyata. Yana da kuɗi sosai domin ɗan kasuwa ne fitacce." Sally ta taso ta dafa kafaɗarta, "Kada ki damu, ki bani kwanaki 2 kacal zan karɓi abin da zan karɓa, insha Allahu in watsar da shi. Ke kin san bana maimaita aji." Suri ta harare ta ta ce, "Shi kuma Abdul fa? Gani na yi kullum a cikin aji ɗaya kuke zaune." Ta yi dariya har jerin haƙoranta suka bayyana. "Abdul na daban ne, wannan shine rayuwata gaba ɗayanta." Suka yi dariya suka tafa. Prof bai yarda aka bayyana zuwansa ba, sai dai ya bayar da kyautar mota da kuma miliyan 5. Wannan abu ya faranta ran Sally kuma ta gane akwai kaya a hannunsa. Don haka a daren ta sulale ta tafi ta amsa gayyatar da ya yi mata zuwa ɗakinsa da ya kama a hotel ɗin cikin wurin. Sai da ya sakankance zai samu kanta sannan ta zare kanta tana cewa, "Ka yi haƙuri, sai wani lokacin." Prof Bala ya haukace ya gigice, jikinsa yana rawa ya yi signing ɗin cek ya ce ta rubuta iya adadin kuɗin da take buƙata. Ta karɓa babu kunya ta rubuta miliyan 10 sannan ta amince da shi. Prof Bala ya shiga duniyar da tun da yake bai taɓa shiga ba, ya haukace. Da ƙyar ya ƙyale ta bayan ta fahimci tarkonta ya kama kurciya, ta bar shi yana sharar bacci. Suhaima yarinya ce mai tarin natsuwa, Allah ya hore mata ilimin addini. Don haka take amfani da kafar TikTok domin ajiye karatun Alkur'ani da kuma wa'azi, musamman a gun mata 'yan uwanta masu bayyana surarsu a duniya. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci ta yi fice. A duk lokacin da ta yi posting sai ta samu comment na yabawa sun fi dubu. Cikin hukuncin Allah har ta fara samun kuɗi a dalilin TikTok ɗin nan. Sally tana zaune ta haɗa ƙafafunta ɗaya akan ɗaya tana latsa wayarta. Gefenta ruwa ne cike da kofin tangaran. Z-Baby ta ƙaraso cikin fara'arta ta fizge wayar tana dubanta. "Ke baki da aiki sai latsa waya?" Sally ta zabga mata harara sannan ta ce, "Wallahi duk latsa wayata kin danne ni kin shanye. Ina da followers miliyan, kina da followers miliyan. Me zan nuna maki a fannin waya?" Gaba ɗaya suka yi dariya. Sannan Zee ta nemi wuri ta zauna tana cewa, "Babu sabon labari ne?" Sally ta gyaɗa kai ta ce, "Irin labari na ya sha bamban da naki. Ke matsalar ki baki harka da maza, kuma na tabbata ko Kur'ani zaki dafa ki gaya wa duniya cewa baki taɓa aikata zina ba, babu wanda zai yarda. Shigarki da rawar kanki a TikTok sun nuna wa duniya ke tantiriya ce ta gaske. Wallahi akwai wanda ya yi min miliyoyin kuɗi saboda ke, amma kin ƙi bani haɗin kai." Zee ta yi murmushi sannan ta ce, "Wannan kuma tsakanina da Ubangijina ne. Bana neman yardar wani abokin halitta. Gani ake duk ɗan TikTok ɗan iska ne. Idan har maganar da suke yi gaskiya ce a kaina, a kawo mini mutum ɗaya tak wanda ya taɓa ko da riƙe hannuna ne. Duk abin da nake yi ina sane. Ko miliyan 100 zaka bani, baka isa ka keta haddina ba." Sale ta ɗan yi shiru daga bisani ta ce, "Rayuwarki tana burge ni Zee. Kullum nakan yi kuka akan irin rayuwar da na ɗaukar wa kaina. Sai dai irin tawa ƙaddarar kenan.
Haka suka yi ta tattauna matsalolinsu. Zaune suke a cikin aji. Malami yana darasi amma hankalinsu yana kan wayoyinsu. Ran malamin nan idan ya yi dubu to ya ɓaci. Don haka ya ƙaraso har gabansu amma ba su sani ba. "Amina, Samira, ku zo ku fice min a cikin aji." Duk suka ɗago suna ƙoƙarin ba shi haƙuri. Ya daka musu tsawa da ya sa suka yi saurin ficewa. Kai tsaye hostel suka koma, sannan kowacce ta faɗa kan gadonta suna kwasar dariya. "Haba, ya takura mana, ya hana mu saƙat. Yanzu kin ga mun samu daman da za mu yi chatting ɗinmu hankali kwance. Ni wallahi anjima ina da wani party da su Zee, za ki je?" "Zuwa kai, da ni za a fara kuma a gama da ni." Ƙarfe 12n dare suka shirya tsaf. Babu wanda zai kalle su ya ce wai 'ya'yan musulmai ne. Ƙarfe 2n dare wuri ya kacame. Kowane namiji ya kama tashi budurwar ana rawa. Amina ta riƙe wani namiji wanda a cikin duhu ne, don haka tana manne da shi tana so ya yi rawa, amma sam ya ƙi matsowa. A lokacin Sale ta yi nisa wurin neman Abdul ɗinta amma bata gan shi ba. Gabanta ya faɗi da ƙarfi, ta tuna zai yiwu wata budurwar ta jawo shi cikin rawa. A sanin da ta yi masa ko kaɗan baya rawa. Yana zuwa irin wuraren nan ne kawai domin ya faranta mata rai. Sale tana da mahaukacin kishi, hakan ya sa ta yi saurin kunna wuta. Haske ya gauraya ko'ina, sai a lokacin Amina ta fahimci waye take manne da shi. Sale kuma babu wani tunani ta ɗauko kwalba ta yi kansu gadan-gadan. A yayin da Amina kuma fitsari ya kuɓuce mata saboda tsananin tsoro da firgici. Bakinta yana rawa, shi kuwa rungumar hannunsa kawai ya yi. Yana jin zuciyarsa tana tafarfasa kamar za ta fito daga ƙirjinsa. Sale tana ƙarasowa ta ɗaga kwalban. Amina ta rintsa idanunta da ƙarfi saboda tsananin tsoro. Jin shiru ba a ƙwala mata ba ya sa ta ɗan buɗe idanu. Yaya Abdul ta gani ya riƙe hannun Sale ya ƙwace kwalban yana yi mata wani irin mugun kallo. Amina ta durƙusa a ƙasa bakinta yana rawa ta ce, "Yaya Abdul, ka taimake ni, ka yafe min don Allah." Kafin ta ƙarasa maganar ya damƙi gashin kanta ya jawo ta. Sale da mamaki ya kashe ta, ta ce, "Menene haka baby?" Ya dawo da dubansa kanta, "Babu ruwanki, ƙanwata ce, iyayenmu sun turo ta makaranta shine ta buge da zuwa party tana shafa namijin da bata san ma ko waye ba. Kin ga kuwa iskancinta yayi nisa kenan." Samira kuwa tuni ta gudu ta tafi can baya ta ɓoye tana kyarma. Kasancewar Samira ita ce ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ita kuwa Amina yarinyar ƙanin mahaifinsa ne. Masaukinsa ya kai ta ya jefa ta kan gado yana huci. "Ina Samira?" Ya tambaya yana zaro idanu. Tana makaranta." "Ƙarya kike yi, za ki gaya min inda Samira take ko sai na karya ki." Amina ta dinga rantsuwa akan tana makaranta. Ya zare belt ɗin wandonsa ya dinga lafta mata a jiki. Tun tana iya bashi haƙuri har muryarta ta dishe. Sosai ya farfasa mata jiki sannan ya fice ya bar ta a nan wurin. Ko motsi ba ta iyawa. Sale ta riƙe shi sosai tana jijjiga shi. "Me kake nufi ne Abdul? Kana nufin mu ne 'ya'yan banza wa'inda ba mu da yayyen da za su hana mu irin wannan halin? Kana kula 'yar wasu, kana lalata da ƙanwar wasu. Me yasa kake son ka killace taka ƙanwar? Wallahi ko ka ƙi ko ka so sai an lalata naka kamar yadda kake lalata na wasu." Wani irin mari ya ɗauke ta da shi wanda ya janyo jinta da ganinta suka ɗauke. Mamaki ya sa ta riƙe kuncinta, ya nuna ta da hannu ya ce, "Ni ba ɗan iska ba ne, ke kaɗai ce 'ya macen da na taɓa sani a rayuwata. Ban taɓa zuwa irin wuraren nan ba. A dalilin ina son ki, ina son farin cikin ki, yasa nake biye maki. Idan ba haka ba, ke kin san tarbiyyar gidanmu ba irin wacce kika taso a cikinta ba ne." Ya juya a fusace ya koma ɗakin. "Ki taso mu wuce ko kuma in kakkarya ki." Tana ɗingisawa ta fito suka nufi motarsa. Har yanzu Sale tana nan tsaye a wurin da ya bar ta. Ko kallon inda take bai yi ba. Sai yau yake da na sanin abubuwan da ya biye wa Sale suka aikata. Yau gashi ƙanwarsa ke taɓa sassan jikinsa ba tare da ta san shi ne ba. Yana shiga mazaunin direba Amina ta fara magana cikin kuka. "Ya Abdul, ka taimake ni, kada ka kai ni gida. Na tuba, ba zan ƙara ba." Ko tari bai yi ba, kowace magana idan ta furta sai ya ji kamar garwashin wuta take zuba mashi. Yarinyar ta yi masa bazata. A cikin gida yana yi mata kallon Kamila, ashe ita ma ba kanwar lasa ba ce. Har ya kai bakin gate ɗin gidansu, Zuciyarsa ta fara antayo masa tambaya. Idan abbanka ya tambaye ka kai me ya kai ka wurin har ka haɗu da ita fa? Yanzu a cikin daren nan zaka shiga da Amina da shigar ƙananun kaya a jikinku? Ya kamata ka fara rufawa kanka asiri tun kafin Abba ya san mugun halin da kake aikatawa. Wani irin birki ya ja da ƙarfi wanda ya jawo Amina ta rantsa idanu tana salati. Juya kan motar yayi ya nufi hotel ɗin da ya kama. Bai ce mata komai ba. Dole ta sauko ta rufe motar sannan ta bi bayansa. Bayan sun shiga ɗakin ya sake kallon shigar da ke jikinta. Sai da tsigar jikinsa ya tashi. Ki wuce ciki, bana son ganin ki. Takaici ya sake lulluɓe shi. Tunani ya sake ziyartarsa na yadda zai iya fitowa tare da ita da safe. Ta shige ciki da sauri tana kuka da iya ƙarfinta. Ta tabbata shikenan ta riga ta ɓata kanta a gaban Ya Abdul. Shikenan ta ruguza rayuwarta da kanta. Allah ya ɗora mata son sa, sai dai ta san har abada ta rasa shi. Haka suka kwana dukkansu cikin raɗaɗin zuciya. Da asubahin fari ya ce ta zo su tafi. Kai tsaye makaranta ya dawo da ita ya wuce kawai. Amina tana shigowa ta samu Samira tana zaune sai zazzara idanu take. Suka rungume juna tare da fasa kuka. Kowannensu jikinsa rawa yake yi, sai kusan da yamma sannan suka iya yi wa juna magana. Amina ta labarta mata komai. Samira ta saki ajiyar zuciya. Jin cewa Amina ta rufa mata asiri. Yanzu shi Ya Abdul me ya kai shi wurin fati don girman Allah? Amina ta yi ajiyar zuciya. Ke ma dai kya faɗa. A nan ma suka sake yin shiru. Gidan Alhaji Musa babban gida ne da yake ɗauke da yara da manya. Gida ne irin gidan masu kuɗin nan, wanda shi ke zaune a ginin farko, ƙaninsa kuma a gini na biyu. Sai dai akwai ƙofar da kai tsaye zai iya sada ka da dukkan sasan da kake da buƙatar shiga, ba sai ka yi wahalar biyowa ta babban gate ba. Alhaji Musa ya yi fice a neman mata ta yadda duk inda ya ga mace baya taɓa iya kau da idanunsa sai ya same ta. Sai dai idan banda matarsa Hajiya Sahura, babu wanda ya san irin mummunan ayyukansa. Ita ma dalilin wayarsa ta san komai. Shi ne mahaifin Abdul da kuma Samira, sai ɗan autansu Suleiman. Ƙaninsa kuma Alhaji Sahabi shi ne mahaifin Suhaima, Amina da kuma Sadiq. Suna da haɗin kai daidai gwargwado. Suhaima ce kawai ta kasance wacce babu ruwanta. Magana ma bata dame ta ba, kasancewar hanyoyin amfani da wayar hannu yawa gare ta. Don haka ita ta zaɓi ta yi rayuwa ta hanyar bayyana baiwar ilimin addininta. Duk da tana kallon wasu comment ɗinsu suna ce mata neman suna da riya da sauransu, hakan bai sa ta damu ba.